أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kuma ya ba mu ikon zuwa gurin wannan babban taro, taro na babban makaranta, babbar jami'a da babu irin ta. Ita ce jami'a wadda take hidima ba dare ba rana cikin bayyana sira ta Sayyidina Rasulullah da yabo a gare shi da tasalimi. Alhamdulillah, muna wannan gari na Dawanau a cikin yankin karamar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano ta arewacin Najeriya. Da dukkanin masu kallon mu yanzu a inda suke. Wannan maulidi ya tattaro gaggan malamai a yanzu a wannan guri, ba tsawaita za mu ba. Na farko akwai wakili na Sheikh Malam Hafizu mai wannan gari mai gayya mai aiki, lifarsa a nan, da kuma gaggan muridan wannan zawiya. Sannan akwai madihi mai hidima a janibin manzo Allah babu dare ba rana, shine Ashek Malam Jamilu Kofar Waika, shi ma yana wannan guri. Saboda haka za mu taɓa abin da ya sauwaka, kuma muna ɗan neman dai goyon bayan matasa ko mahadarta, yara da manya, tunda karatu za a yi. Shi daman jawabai yana da buƙatar nutsuwa, amma yabo na harrakawa na sauti, to wannan ma akwai inda za a nemi lallai sai kun harraka ɗin. Saboda haka da Allah muna neman goyon bayan ku matasa da mahadarta, da Allah a ba mu haɗin kai, mu ma za mu rera yaban gwargwadon abin da ya sauka daga cikin wannan littafi na Maulan Mashahud Islami wa Sa'adatul Anami, littafin diwani, kamar yadda masu taron suka nemi a karanta diwani a fassara gwargwadon abin da ya sauwaka daga ciki. Kamar yadda na faɗa dai ba tsawaita za yi ba, za mu rera abin da ya sauka. Nan muna neman anshin ku, ya ku matasa, ya ku yan uwana yan makaranta. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila ma takazzasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takazzasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
يممت رسول الله طه المقدس عن الند والأضداد أصلا مؤسسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
تدوار في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
هدى الله أقواما كفوه أجلة وضلال قوما قد قلوه وتمسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ألا فاذكر صديق ثاني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمار أنفسا.
عليه صلاة ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وهرول إلى ذكر سراج ملاذنا ولا عمر الفاروق من لن يوسوسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وسلم بذي النورين عثمان مادحا فقد بدد الأموال في الله منكسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وهبي وزير البدر بابي علومه عليا أبي السودان ليس مقلسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
بجاه رسول الله والصحاب جملة فنفس كروب نفس الكرب نفسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
To alhamdulillah yan uwa, a taƙaice wannan kafiya ce a cikin wannan diwani na farko, Taisirul Wusuli ila Hadaratir Rasuli. Wato sunan diwanin na farko sauwaƙewar saduwa zuwa halarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yake tambaya? Channel Shura TV, in ka rubuta Shura TV, Shura TV za ka gani kai tsaye. In ka rubuta M Aminu Mai Diwani TV za ka gani kai tsaye. In ka rubuta Faila TV mai Faila da rubutun Arabiya Faida za ka gani. YouTube in ka rubuta Aminu Mai Diwani za ka gani ko a yanzu ko a ma kowane lokaci. A wannan kafiya ce ta 10 mai lambar yau. Yana cewa ya mamtu Rasulallah, ya mamtu Rasulallah ta hal muqaddasa anin niddi wal abdadi asalan mu'assasa. Wala mushawar islami wa sa'adat lanami ya ce ya mamtu Rasulallah, na nufi manzan Allah, wato tayammum, wato kaman wato kasadu kenan. Na nufaci manzan Allah Ɗaha mai suna Ɗaha. Shi manzan Allah shine Muhammadu Rasulullah mai suna Ɗaha. Sura ce Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sunan manzan Allah ne. Malamai sun fassara wannan Ɗaha da sunan ɗa'il arda duka da maika. Lokacin da aka sauko da manzan Allah Alƙur'ani yana kwana ƙiyamun laili, sai Allah ya ce da manzan Allah, ba mu saukan ma da wannan Alƙur'ani ba dan ka wahala, saboda haka ka taka ƙasa da digadiganka. To shine Ɗaha al-muqaddasa. Shi manzan Allah shine abin tsarkakewa ƙwarai da gaske, shine abin tsarkakewa. Allah ya tsarkake manzan Allah anin niddi. Manzan Allah ba shi da sa'a, ba shi da wani wanda zai ja in ja da shi, shi kaɗai ne a fadar Allah. Allah bai san kowa ba sai manzan Allah. Annabawa da manzanni sai da Allah ya tattara su, ya alƙawari da su cewa da Allah zai turo manzan Allah a lokacin da suke annabtarsu, a lokacin da suke risalarsu, sai ga manzan Allah, za su yadda su zama su sahabban manzan Allah ne? Sai da suka yadda suka sa hannu suka yarjejeniya da Allah cewa da annabi Muhammadu zai zo same su a lokacin da suke gabatar da risala, to za su zama sahabban manzan Allah. To Allah ya ce to ku shaida, ina daga masu shaidawa, duk wanda ya juya baya to yana daga cikin waɗanda suka fita daga tsarin Allah, wato fa ulaika humul fasiquna.
Fasikuna a nan da mu ake al'ummar manzan Allah, wanda duk ya zo ya ƙi sallama wa manzan Allah ya zama fasiki. Amma su annabawa tun a azal Allah bai ɗora musu wannan kalma ba. Mu ake nufin dole mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzan Allah ba shi da wani mai ja in ja wal abdadi, manzan Allah ba shi da kishiyoyi. Shi fardun jauharul lan yuqassama ne, fardi ne shi kaɗa ne, lu'ulu anya ce wadda ba a iya raba ta. Asalan shi manzan Allah shine tushe mu'assasan wanda aka kafa halitta da shi, ma'ana da shi aka halicci halitta. Wani mashahar Islam yana faɗa a wani baiti yana fa'awwalu khalqin lahi nuru Muhammadi, farkon halittar Allah hasken manzan Allah ne. Daga hasken manzan Allah Allah ya yi komai, ya yi kowa, komai da kowa. A taƙaice muke isar da wannan sako. Komai da kowa daga hasken manzan Allah aka yi shi. Laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Shi manzan Allah ya bauta wa Allah a lokacin da babu wani mai bauta sai shi manzan Allah. Daga hasken manzan Allah ne aka yi al'arshu, aka yi falak, daga hasken annabi aka yi. Shi ne farkon wanda ya bauta wa Allah, awwalu mazakurin awwalu zakirin. Shine farkon wanda Allah ya ambata, kuma shine farkon wanda ya ambaci Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, fa ana awwalul abidina, ni ne farkon masu bautar Allah. To shine abin da Shehul Islam yake gaya mana a wannan baiti. Rasulun wa asalun nasi ma'un wa jandalun fala insa fi zaka zamani mu'annisa. Huwa rasulun, shi manzon Allah ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ne daga Allah, Muhammadu Rasulullah. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Rasulun min Allah, ba rasulun min Adama ba, ba rasulun min Amina ba wa Abdullah, a'a, rasulun min Allah, shi manzo ne daga Allah. Shine rasulun, shi manzon Allah manzo ne. Wa asalun nasi, a lokacin asalin mutane shine Annabi Adamu alaihi salam, ma'un wajen dalun, tun yana wato ruwa da cikakken tago, shi manzan Allah manzo ne, kuma ya san shi manzo ne kai tun kafin Annabi Adamu. Fala insa fi zaka zamani mu'annisa, a wannan yanayi ba wani mai ɗebe kewa, ins wato mutum wanda za a ɗebe kewa da shi daga inasi ne. Fi zaka zamani, a wannan lokaci, mu'annisan, wanda zai zama wanda za a ɗebe kewa da shi. In ana cewa kewa, kamar wato mutumin da aka sa shi a sayar ko a kurkuku, shi kadai a ɗaki ba kowa, yana cikin damuwa. To idan ya samu abin ɗebe kewa, shine ɗan adam ɗan uwansa, sai ɗebe masa kewa da labarai da tattaunawa. To a lokacin ba wani mutum, Allah ya tabbatar da manzan Allah manzo ne. Shawul Islam a baiti na gaba ya ce ta ɗauwar fil adwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karman muqaddasa. Ta ɗauwara, manzan Allah ya yi taɗawuri, ma'ana a kasancewarsa hasken nan aka halicci halittu. Allah ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa, ya busa Annabi Adamu rai, ya gaya wa Annabi Adamu cewa wato ya gaya mala'iku zai halicci ɗan adam halifa a bayan ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama adama al asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan kissa da Alqur'ani ya kawo ta magana halittar Annabi Adamu. To bayan mala'iku sun ce a sanya halifa a bayan ƙasa wanda za ta zo ta zubar da jini ta yi barna, bayan su suke tasbihi suke takadisi ga Allah, Allah ya ce da mala'iku na san abin da ba ku sani ba. Allah ya halicci Annabi Adamu, Kuma ya sanar da shi sunaye, ya bijirar da waɗannan sunaye cewa mala'iku su gaya wa Allah sunan waɗannan sunayen abubuwa. Suka ce, ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Sai Allah ya ce da Annabi Adamu to ya sanar da waɗannan mala'iku waɗannan sunaye. Bayan Annabi Adamu ya sanar da mala'iku, sai ya ce to su man sujada, sai gaida Annabi Adamu sujada ta girmamawa. To aka sanya hasken manzon Allah a zazan Annabi Adamu. A hasken manzon Allah ya zo zazan Annabi Adamu, sannan ya zo zazan Annabi Shisu, sannan ya zo tsatsan Annabi Idrisu, sannan hasken manzon Allah ya zo tsatsan Annabi Nuhu alayhi salam, sannan ya biyo ta tsatsan Annabi Ibrahim, sannan ya biyo ta tsatsan Annabi Isma'ila. Daga nan kuma aka dinga samun iyaye tsarkaka waɗanda hasken manzon Allah ya biyo tsatsan su har zuwa Adnana, har zuwa Abdulmuttalib, har zuwa Abdullahi. Amma a cikin waɗannan iyaye na manzon Allah, Abdullahi dan Abbas yana cewa ya ƙirga iyaye ɗai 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 mazaje 500 na manzan Allah, iyayen manzan Allah, amma babu wani ɗaya daga cikin wanda ya zama fasiki ko mai saban Allah. Shine kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa a hamziyarsa, lam tazal fi dama'ir al-kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fatratun min ar-rusuli illa bashara qaumaha bikal anbiya'u. Wannan silsila Imam al-Busiri yake faɗa. To shine Aisha Shehu Salam yake cewa tadawwara fil adwari, ya Rasulullahi, kai wato tadawuri daga wannan tsatso ka dawo wannan tsatso, daga wannan mahaifa ka dawo wannan mahaifa. Haka manzon Allah ya fi kulle haikalin, a cikin dukkanin jukkuna na annabawa da kuma bayi waɗanda suka sallama wa Allah. Wa hatta badalin nasi, har dai manzon Allah ya bayyana a cikin mutane da aka haifo shi ta jikin Abdullahi da Sayyida Amina a wata na Rabiul Awwal, a rana irin ta Litinin, wato wata lokacin tauraro wanda ake kiransa wato tauraron wato ainihin wato wannan tauraro da ake kiransa ya zo a falakin Zuhura, wato Zuhura, a wannan tauraro manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a duniya. Waja'a wato wahata badalin nasi, ya bayyana ga mutane. Akwai wato tauraro Gufra, sunan tauraron Gufra, sunan wannan tauraro shine tauraron awon manzo Allah, Gufratan yake sunan tauraron kenan. Saboda haka wata badalin nasi karman muqaddasa, har dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ga mutane a matsayinsa na sadauki abin tsarkakewa. Daga nan baiti na gaba, Shehul Islam yana waja abi amrillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da umarnin Allah da izinin Allah, ya da'u yana kiran mutane zuwa ga Allah, mubashiran yana mai musu bishara. Wannan aya ce wadda Allah yake cewa inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. To shine abin da Shehul Islami yake magana, kamar yadda muke faɗa, shi wannan littafi na diwani da waɗannan baitoci, duk baitin da ka bi shi zai mayar da kai zuwa ayar Alƙur'ani ko ya mayar da kai zuwa hadisin manzon Allah. Dama shi Maulan Mushawar Islam yana gaya ma ba shi da wata madogara sai Alƙur'ani. Haliddinu ghairu zikiri wa sunnatul lati taja wa sunnatul lati an al-mustafa turwa wa asabi turwa, ko haliddinu ghairu zikiri wa sunnatul lati an al-mustafa sahat fatilka dawa'i, ko irin su raja'i yarfa'u dini wa sunnatul lati tajahala ala qawam fi kulli qaryati. Ala ayyi halin dai manufar Maulana Shehu Ibrahim kitaban wa sunna ne, kitaban wa sunnatan, wa kafan ne alal kitabi wa sunnati, ba shi da wata madogara in ba Alqur'ani da sunna ba. To a nan yana gaya maka cewa waja'a, manzo Allah ya zo bi amrillahi, da umarnin Allah, ya da'u yana kiran halitta, mubashiran yana musu bishara, nadiran kuma yana musu gargaɗi, shakuran halin kasancewarsa mai godiya ga Allah, zakiran kuma mai ambatan Allah, mai godiyar Allah ne, mai ambatan Allah ne. Haka sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha Fi jami'i ahyanihi, shi manzon Allah a kowane lokaci zikirin Allah yake. Wa muqaddisan, kuma manzon Allah mai tsarkake halittu su koma zuwa ga Allah. Shi manzon Allah shi ya tsarkake mu. Kuma Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To manzo Allah shine mai tsarkake mu, ya tsarkake duniya da tana cikin kafirci da shirka da bautar gumaka da cin mushe da binne 'ya'ya da rai. Shine a can a diwani na huɗu yana ƙara wannan irin waɗannan baitoci, yana ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Shi manzon Allah ya bayyana a lokacin sasannin duniya duhu ne da zalunci. Fa sharaqatil arja bi ati ahmadi, sai sasanni suka yi haske saboda kullowar manzon Allah. To a taƙaice dai tun da a gurguje ake wannan, shine Shehu Salamu zai lissafo mana gudunmuwar Sayyidina Abubakar da gudunmuwar Sayyidina Umaru da gudunmuwar Sayyidina Usmanu da gudunmuwar Sayyidina Aliyu a cikin wannan kafiya, domin kada wani fake da cewa shi dan ɗariƙar Tijaniya ne ko shi dan faila Shehu Ibrahim ne kuma a same shi yana kin sabon annabi. Ba ruwanmu da mai kin sabon annabi, mu masoya manzan Allah ne, masoya sabon manzan Allah ne. To sannan Shehul Islam yana gaya ma wannan kuma sai haɗa ma, sai ka haɗa har sharifai ahlul bait rasulullahi, sai ka haɗa da su duka. To shine yake cewa hadallahu aqwaman, Allah ya shiryar da wasu jama'a afahu da suka bi annabi, shine aqwaman ajillatan. Allah ya shiryar da wasu jama'a manya gwaraza afahu wanda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa dallala qauman, kuma wasu jama'a da suka ƙi manzan Allah, wato Allah ya ɓadda su, wanda kad qalahu sun ƙi annabi ne, wa masa kuma ya shafe albarkarsu, har sunan su ma ya shafe. Yanzu ko a cikin kafirai duk duniya yanzu ba wani wanda ake kira Abuja, su kansu kafiran ba za su sa ba tunda ba albarka. Allah ya shafe sunan, babu mai suna Abu Jahalin yanzu duk duniya. Amma masu suna Abubakar, ni kaina suna mahaifina Abubakar, kuma a nan ma akwai Abubakar, a nan akwai Abubakar, a nan za ka samu Usmanu, a nan za ka samu Aliyu. To haka Allah ya yi albarka. Saboda haka duk wanda ya bi manzan Allah ya yi haƙuri, ko an yi masa harara, ko an yi masa ƙazafi, ko an yi masa sharri, in dai ka so annabi ka yi albarka, sai Allah ya wanzar da albarkarka. Maƙiyan annabi Allah ya shafe albarkar su yake. Saboda haka a gurguje dai, saboda ba dogon tahlili za mu yi waɗannan baitoci ba, ga malamai kuma ga malihai. Saboda haka Shehul Islami ce hadallahu aqwaman qafuhu ajillatan wa dallala qauman qad qalu, kuma Allah ya batar da wasu jama'a da suka ki manzon Allah. Zaka je na qaluhu wa aluhu utuwan falam yazal bi rizqin walinin murshidan kullu mubiqi. Wa dan masa Allah ya shafe albarkar waɗanda suka ki manzon Allah. Mu dai masoyanka ne ya Rasulullah. Ala fadhkur siddiqa, ya ce jama'a ku saurara, kai ne yabo ka ambaci Sayyidina Abubakar As-Siddiq sani habibina, shine na biyun manzon Allah a imani. Ma'ana bayan Sayyida Khadija, annabi shine farkon wanda ya imani, saboda amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun. Daga nan a manyan mutane mazaje sai Sayyidina Abubakar shine na biyu, shine na biyunsa a shiga kogo, kuma shine na biyu a kujeran nan ta isar da saƙon manzon Allah. Sani habibina shine na biyun masoyin nan namu. Faqad anfaqal amwala, haƙiƙa Sayyidina Abubakar ya ciyar da dukiyoyi, ba anfaqal mala ba, a'a, Sayyidina Abubakar ya ciyar da amwala, dukiyoyi masu yawa, amara anfusa, kuma ya raya halittu, domin akwai sahabbai gagga waɗanda a dalilin Sayyidina Abubakar suka musulunta, kamar Sayyidina Usmanu, kamar Sayyidina Abdurrahman dan Auf, kamar irin Bilalu wanda shi ya fanshe shi ma lokacin da ya fanshe shi da gurin Umayyatu dan Khalafu. Sai wasu ke cewa ai ya fanshi Bilalu ne dan ya ci riba. Sai Allah ya ke cewa allazi yu'ti malahu tazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Sayyidina Abubakar kenan. Sannan Shawul Islam ya ce to idan ka ambaci Sayyidina Abubakar, wahar wil ila dhikri siraji, kai maza ka juya da sauri Zuwa ambatan fitila maladina, mafakan nan tamu wanda ya sa aka fito fili aka yi sallah, shine wanda in shaidan ya gan shi shaidan yake canja hanya. Waye wannan? Waza Umarul Faruku. Wannan shine Umarul Faruku mallam waswasa, wanda wato baya taɓa yin waswasi al'amarin manzon Allah. Shi sayyidina Umaru shine al-Faruku alladhi yufarriqu bainal haqqi wal batil. Sayyidina Umar kenan. Daga nan ya ce wasallis bi zinnuraini Usmana madihan, ka ukunta da ma'abocin haske biyu, shine ya auri sai da Ruqayya ta rasu a hannunsa, manzon Allah ya sake mai masa gurbinta da sai da Ummu Kulsum. Ya auri 'ya'yan manzon Allah biyu, sayyidina Usmanu, kuma ya ciyar da dukiya da yawa. Kuma shi sayyidina Usmanu nan dai yana daga cikin mutane tara waɗanda suka haddace Alƙur'ani a gaban manzon Allah. Domin hafizan Alƙur'ani a gaban manzon Allah mutum tara ne a lokacin da annabi yake kaido hayati. To sai na Usmanu yana ciki. To sirikin manzon Allah ne kuma khalifa ta uku. Madihan, halin kasancewa kana mai yaban annabi. Faqad baddada al-amwala, haƙiƙa ya yi balanta da dukiyarsa, shine baddada, ya bayar, ya kashe kuɗi fillahi a Allah, munfisan, wato dukiya wadda take munfisan tsarkakakkiya, wato tsarkakakkiyar dukiya. Wahibi, daga nan sai masoyin nan nawa, wazirul badari, wazirin manzan Allah, shine Sayyidina Aliyu, ƙofar ilimin manzan Allah, mahaifin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, miji ga 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wahibbi wazirul badari babi ulumi Aliyin, shine Sayyidina Ali abi sibidaini, baban jikokin nan na manzan Allah, laisan muqallisa, zaki ne wanda yake sa wato hular silke a kansa, ko zaki ne mai shiga surkuki, mai jiran kota kwana a lamarin kare addinin Allah, kare kima ta sayyidina Rasulullah. Shawar Islam ya ce bijahi Rasulullah, Allah ina tawassali da jahin manzan Allah. Shi manzan Allah shine mai daraja ta ɗaya a gurin Allah. Akwai annabawa ulul azumi kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Nuhu da sauransu, suna da daraja a gurin Allah. Domin Annabi Musa yana da irin wannan daraja, amma bata kai darajar Annabi Ibrahim ba. Darajar Annabi Ibrahim bata kai darajar Annabi Muhammadu ba. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. To darajar Annabi Musa bata kai darajar Annabi Ibrahim ba. To shi kuma da Allah shine mai kololo daraja, shine inda Shehul Islam yake mana tawassuli da wannan daraja ta manzan Allah. Bijahi Rasulullah, Allah dan darajar manzan Allah, wasahabi jumlatan, Allah dan darajar sahabban annabi gaba ɗaya kaf. Wato mu kamar da muka faɗa, masoya sahabban annabi ne gaba ɗaya, gaba ɗaya. Fanafis kurubi, Allah ka yaye bakin ciki na, Allah ka yaye bakin cikin mu. Nafisil karɓa, Allah ka yaye bakin cikin nan, nafisa yayewa, ka yaye bakin ciki, ka yaye. Salatun, salatin Allah, wata salimun da taslimi na Allah, wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kenan, alaihi su tabbata ga manzan Allah, da kadarihi gwargwadon matsayin manzan Allah, wato haka kadarihi wa miqdarihi kenan. Ma'al ali, Allah ka shigar da alayen manzan Allah, wal ashabi, da sahabban manzan Allah, mimman taqaddasa, waɗanda suka tsarkaka ɗin nan suka bi manzan Allah. Allah ka tsarkake mu dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ka biya dukkanin muradanmu. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya masa bukatunsa. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu cikin ƙaunar sabon manzan Allah da alayen gidan manzan Allah da girmamawa ga matayen manzan Allah da dukkanin al'ummar musulmai. Allah ya shiga cikin lamarinmu. Allah muna roƙo, mun yi tawassuli da manzan Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah musamman Najeriya mu ta arewa, inda ake abubuwa na tashin hankali, na sace-sace da kashe-kashe da abubuwa na tsadar rayuwa. Allah mun yi tawassuli da wannan taro na maulidi na girmamawa ga manzan Allah. Allah ka yaye mana dukkanin bakan ciki, ka haɗa mu da dukkanin farin ciki. Wannan gari na Dawanau, yadda kai musu arziki da zuri'o'i da neman na kansu, Allah ƙara kawo arziki cikin garin. Wanda dai ake musu basu suka, Allah ya yi musu basu sukansu. Allah ƙara musu jari mai albarka da dukkanin 'ya'yan al'ummar musulmai gaba ɗaya.
Samari wanda ba su da aure, Allah ka hore musu abin da za su yi aure, su yi gidaje, su yi motoci, su manya-manyan sana'o'i, alfarmar sayyidina Rasulullah. Mai kallo na, dole tsaya a nan. Wanda kake ganin mace ta Shura TV a yanzu, abin da ka ji baka gane ba ko kake da tambaya, ka tuntuɓe ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Sai wani lokaci yanzu an jima kaɗan za ka sake ganin mu a wani garin kuma insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.